Scholarships, ko kuma in ce hanyoyin da zaka bi ka shigo cikin Turai, ko in ce Europe, a sauƙaƙe ba tare da ka biyo cikin teku ko kuma ka shigo cikin ruwa, shine abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon. Kamar da na muku alƙawari a satin da ya gabata, na ce muku zan kawo muku hanyoyin da zaka bi ka shigo cikin Turai hankalinka a kwance ba tare da ka sa rayuwanka cikin hatsari ba. To fa rana ta zo. A gurguje, hanya ta farko shine karatu. Shi karatun nan ya kasu kashi biyu. Akwai karatun da zaka samu scholarship, za a biya ma kuɗin jirgi da kuɗin karatu da komai da kuɗin gida, ka zo ka zauna ka fara karatu. Akwai kuma wanda zaka biya kanka da kanka. Bara mu fara magana akan scholarships ɗin. Scholarships suna nan sun fi dubu, 5,000, dubbai a waje, na 'yan Afirka ne, na 'yan Najeriya ne. Ba duk inda kake zaka ce baka scholarship ɗin da za ka gani ba. Amma sai dai abu ɗaya, yawanci masu scholarship ɗin nan suna buƙatar ɗalibai ne masu ƙoƙari sosai, ba wai ɗalibai average ba. Idan kuma ga scholarship ɗin da ake buƙatar kowane irin ɗalibi, za ga akwai competition da yawa sosai da sosai. Amma ba yana nufin hakan wai ba za ka samu bane ba. Wani abu da kake ganin cewa in kai applying ba za ka samu ba, shine kuma za ka ga za ka samu din. So ya zama dole in kana neman scholarship kai applying duk wanda ya zo maka. Abin da mafi munin abin da su maka su ce ba su zaɓe ka ba, kuma hakan ma ka koyi experience in applying da yawa. Ina gaba wannan bidiyon zan yi muku bidiyon da nake magana akan scholarships, wanda zan ba ku links da yawa na international scholarship, scholarship da 'yan Najeriya, duk wanda ya kamata ka yi applying din shi. Amma dai kada mu ɗauki hankali akan topic da muka zo mu tattauna akai, bara mu tafi akan magana ta biyu. Hanya ta biyu kuma ita ce hanyar da ake biya wa kai da kai, ka biya kanka nan ka fito kai karatu a ƙasar waje. Wanda wannan hanya kuma ita ce hanyar da na fi gaskiya na fi ganin 'yan kabilar Igbo, wato Inyamurai da kuma Yarbawa, suna yin ta. Za ga sun biya wa kansu da kansu, sun zo suna yin karatu da kansu. Don da yawanci wanda an haɗa su a Europe, za ga sa gan su Yarbawa ne ko kuma 'yan Inyamurai ne, za su gaya maka da kansu da kansu suke biya wa kansu da kansu, ba sa jan scholarship. A gurguje, yadda ake abin shine, idan zaka shigo ƙasar waje karatu, ana buƙatar a ga kana da kuɗin da zaka biya kanka ci da sha da komai da komai, abubuwan da ake buƙata na rayuwa. To akwai abin da ake cewa block account, wanda ake tilasta ɗalibai su buɗe kafin ma a ba su visa. Za su saka kuɗin da zai ishe su su kashe har shekarar ta ƙare. Yawanci za ga wasu suna sai da kadarorinsu sai su sa kuɗi a block account ɗin. Amma dan tattauna da wani Bayarabe a nan wajen, ya ce min a community ɗinsu akwai wani babban mai kuɗi wanda zai biya ma kuɗin, zai ranta ma kuɗin, wanda idan ka zo nan wajen duk wata idan an baka kuɗin nan, kai kuma sai kana mayar masa da kuɗin, kana tara masa, sannan ka ɗora masa riba. Wannan fa abin ba wai sabon abu bane ba. Hausawan mu suna biya wa mutane kuɗi su kuɗin jirgi da kuɗin me, su biya ma ka je kai aikatau a ƙasashen Laraba, Saudiya ne, ina ne. Idan ka je daga baya ka dinga biya su kuɗin, ka ɗora musu riba. So za a iya yi maka haka, a biya ma kuɗin da zaka zo kai karatu da shi. Idan ka zo kai kuma nan zaka samu aiki, akwai student job da yawa, opportunities wanda zaka na samun kuɗi, sai kana biyan su daga baya a kaɗan kaɗan kaɗan. Dan wai baka samu scholarship ba yana nufin wai kai ba za ka baka da damar ka karatu a ƙasar waje ba. Za ka biya kanka da kanka, kuma ba wani wahala ne da shi ba. A taƙaice, ka je ka samu wani mai kuɗi a dangin, ko kuma kana da wata kadara, ka je ka siyar da ita, ka buɗe block account, ka tuntsima su a ciki. Idan ka sa kuɗin a cikin block account ɗin, ba kuɗin wani bane ba, kuɗin ka ne, ba mai ci. Idan ka zo nan, su a Turai za su raba kuɗin, suna baka shi duk wata duk wata, suna turo maka account ɗinka, kai kuma kana karatunka. To da ba za ka shine kana shigowa shine za ka samu student job, sana'ar da ake ta ɗalibai wanda zan su riƙe kansu. Wato daga an biya ka wannan kuɗin da karanto ko kuma ka saka naka, kai kuma sai kana tura wanda ka ciyo masa kuɗin. Kai kuma kana student job, kana riƙe kanka, kanan kuma student job ɗin da kake yi ba ma a bari ma ya hana karatunka ba. Shekara tana ƙarewa ko kafin shekara ta ƙare ka gama biyan bashin ka, ka kuma fara cimma burin rayuwarka, kana karatunka, in digiri kake, idan ma masters ne, idan ma me kake yi, ka kusa ma kammalawa, sannan kuma ka gina rayuwarka, sannan kuma gashi ka samu opportunities ɗin da kai ma zaka iya taimaka wasu da suke Najeriya da shi. Kuma idan ka gama karatu, samun aiki da digirin ƙasar kowace ƙasa ce ne ba zai maka wahala ba fiye da a ce kana samun digiri da digirin wace ƙasa. Sai kuma abu na gaba, za ka iya shigowa ƙasashen Turai ta hanyar aiki, sana'a ko business. Abu ɗaya da ya riga da ya zama ba ma sirri bane ba shine nan Turawa population ɗinsu raguwa yake, yawan su kullum raguwa yake. Mu kuwa Afirka muna da yawa da yawa. To a har kullum suna neman wanda su zo su musu aiki, suna neman, they are in short of staff, suna neman ma'aikata da yawa. To amma wani irin ma'aikata suke nema? Na farko, kowane irin qualification ne da kai, ko me ka karanta, digiri ne, diploma ne, certificate ne, suna da buƙatar ka. Amma kuma me ilimin computer, computer literacy na da matuƙar muhimmanci, ana buƙatar shi. Tabbata ka yi aiki da Microsoft Office irin su Microsoft Excel, Word, PowerPoint da sauransu. Sannan kuma ka tabbata ka iya wani programming language domin ana buƙatar shi. Kaga yawanci za ga Python ta fi zama popular. Akwai su Java ne, su C++, su R Studio da sauransu. At least ko guda ɗaya ne ka iya. In dai ka haɗa degree, certificate ɗinka, diploma ne, NCE ne ko ma me, sannan ka haɗa shi da wannan experience ɗin da na haɗa muku, samun aiki ba zai taɓa maka wahala ba a Turai. Kuma ba wai sai ka shigo cikin Turai ko kuma ka shigo cikin Turai za ka yi applying ɗin shi ba. Kana daga inda kake za ka yi applying. In ka samu aikin, za su turo ma kuɗin visa, za su kawo ka har inda suke, a baka office, a baka gida, a baka duk abin da kake buƙata.
Kuma fa wannan abubuwan da na lissafa muku, wai Microsoft packages da su wannan Java ɗin, su wannan Python ɗin, da su wannan R Studio ɗin, ba abubuwa ne masu wahalar koya ba. Akwai tutorials da yawa da yawa akan YouTube. Duk wanda ka rubuta sunan shi, tutorial on Java, tutorial Python, za ga ya fito. Wasu sun ba da lokacin su suna koya mutane kyauta ba tare da ko sisi ba, kuma ba za su maka wahalar koya ba. In dai za ka iya danna waya ka kai operating, ka danna waya ka shiga abubuwa, su ma ba su maka wahala ba. Yawanci da Turanci ne, kuma dama Najeriya da Turanci ake koya mana abubuwa. To sai kuma yadda zaka bi kai applying aiki daga inda kake a Najeriya ne ko ma a wace ƙasa kake. Ba ka ba a Najeriya ba, idan har kana neman aiki da kamfani, website ɗin kamfanin zaka fara duba. Kowane kamfani ne za ka gani a under career, za ga vacancy inda suke da shi. Har ka duba kamfanin ba su da vacancy, to anan akwai abin da ake cewa job portals. Akwai job portals wanda website ne kawai su aikinsu ne da kuma offices ne kawai aikinsu ne wanda suke nema mutane aiki, wanda kawai in kana hawa website din za ka ga an rubuto maka list din, ka rubuta location da kake neman aiki a wajen, za su nuna maka irin sana'o'in da ake nema, work jobs ɗin da ake wajen. Kai kuma za ka zaɓi wanda ya burge ka, ka danna kai applying ɗin shi kai tsaye. Kaɗan daga cikin irin wannan website ɗin da ake samun aiki suna akwai indeed.com, indeed.com, akwai Stepstone, stepstone.com, sannan akwai LinkedIn, kowa ya san LinkedIn wanda ake harkar professional abubuwa, sannan kuma akwai job finder shi ma .com. Duk inda kake in ka saka wannan, akwai wasu su da yawa. Za ka iya zuwa ka rubuta Google, ka sa kawai "popular job portals in country so so country", za ga sun fito maka a ciki. Ka buɗe portal ɗin, kana shiga za ga yana turo maka jobs ɗin da suke available a location ɗin da kake nema, su kuma za ka shiga abin da suke buƙata, sannan ka gani. Yawanci za ga suna buƙatar Microsoft Office da kuma at least a programming language za ka yi applying ɗin shi. In dai kana da wannan abubuwan, to duk inda ka je kai applying wai wani aiki ko wani abu bai taɓa maka wahala ba, kuma za ka same shi. Kamar yadda na gaya muku, suna yin mutane idan su rufe, kowa ya sani, ba ma ɓoyayyen bayani bane ba. Kuma hanya ta gaba da aka bi ka shigo Turai shine idan kana da ɗan uwa ko wanda ka sani, ba wanda yake yar guje-guje da 'yan sanda ba, wanda ya shigo ta ɓarauniyar hanya ba, wanda yake ko yake da takardu na legal, shine wanda zai turo maka invitation ya gaito ka shigo cikin gari, ka shigo cikin Turai. Idan ma yana da sana'a, ba ka da buƙatar block account, zai iya zama maka guarantor wanda zai sa takarda ya cewa zai ɗauki nauyin karatunka idan ka zo. Kana zuwa kai kuma me ya kamata ka yi? Da ka zo kai kuma daman ba ka ɗora masa nauyi ba, za ka yi maka je ka kama hanya ka fama karatunka. To kun ga shi ma ta hanya ce za ka shigo sauƙaƙe. Idan ma ba karatu ba, zai iya gayyata kawai ka shigo ziyara. To dai kamar yadda na muku alƙawari, wannan alƙawari na cika shi. Akwai hanyoyin da ya kamata da yawa da zaka bi ka shigo cikin Turai. Wannan dai gaskiya su ne hanyoyin da suka fi sauƙi wanda kusan kowa zai iya bin wannan hanyoyin ba tare da ka sa rayuwarka cikin hatsari ba, ka biyo cikin teku kowa je ka hatsarta rayuwarka a cikin shi ba. Allah ya sa mu dace.